الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wurin mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 4 da watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46 da shekara 47 afwan, wanda ya dace da 29 da watan bakwai miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗanna na Maryam idan tarihi ya inganta shekara 2025 miladiya. Ci gaba da halkar mu ta tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowace ranar Talata daga sallar magariba zuwa sallar isha a wannan markazin, a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a birnin Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wannan shine darasi na 29, 129 a cikin jerin darussan tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako, kuma shine darasi na 28 ko 27 ne? Eh, 27 kenan. Darasi na 128, darasi na 128 a jerin tafsirin mako da muke gabatarwa, kuma darasi na 27 a cikin Suratu Ali Imran, wanda a satin da ya gabata mun kwana a aya ta 82, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Yau za mu tashi aya ta 83, da haka za mu fassara aya guda uku kacal da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala, 83 da 84 da kuma 85. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Ubangiji ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Aramma, aya ta 33, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: afa ghaira dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi yurja'un. Allah ya ce: afa ghaira dinillahi yabghun, yadhuku ma bayan addinin Allah subhanahu wa ta'ala suke buƙata, koma bayan addinin Allah subhanahu wa ta'ala suke nema. Su wa'annan kafiran fasikai suna son wani addini wanda ba na Allah ba. To miye dalilin saukar wannan ayar ko faɗin wannan maganar? Al-Imam Ibn Abbas, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin malamai na duniya na sanin Alƙur'ani mai girma, ya ce Ikhtasama Ahlul kitabi, ay ahlul kitabaini, ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana Ahlul kitabi, al-yahudu wan nasara, sun yi rikici har rikicin ya kasu gaban shugaban halitta. Suka yi jayayya, suka yi munazara, suka yi muƙabala, har ta kai su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya shiga tsakaninsu. Dibi irin girma da matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga abin da ya hada su, fi makhtalafu bainahum min dini Ibrahim, akan abin da suka yi saɓani akai game da sha'anin addinin Allah, addinin Annabi Ibrahim. Kullu firqatin za'amat annaha aula bi dinihi. Kowace tawaga cikin wa'annan tawagan guda biyu, tsakanin Yahudawa da Nasara, kowanne na ikirari, yana da'awar cewa shi ya dace da addinin Annabi Ibrahim. A Bakar Allah ya faɗa muna, suka ce ai annabi Allah, suka ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, ba Nasari ne. Allah ce ma kana Ibrahim wa yahudiyya wala nasraniyya. To shine sai suka zo suke cewa kowa yana da'awa Annabi Ibrahim nasu ne. Yahudu suka ce ai ba Yahudi ne, su ne suka dace da Annabi Ibrahim. Nasara suka ce Annabi Ibrahim Nasara ne, ku suka dace da shi. To da suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya raba gardama, wai wanne ne ya dace da Annabi Ibrahim? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi mai daraja, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kilal fariqaini bari'un min dini Ibrahim. Kowanne daga cikin ku tawagar nan guda biyu to ya barranta daga addinin Annabi Ibrahim, baya akan tsari da addinin da Allah ya aiko Annabi Ibrahim akai. Faghadibu, jin haka sai su Yahudawa zuciya da hushi ya kama su, sai suka yi hushi game da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya faɗa. Ma'ana dai abin da annabin Allah ya faɗa bai yi musu daɗi ba, sai suka yi zuciya, suka yi hushi. Wa qalu, sai suka ce su dukan biyu, da su Yahudawan da Nasara, sai kowanne daga cikin su sai ya ce, wallahi ma nadha bi qada'ika, muna rantsuwa da Allah abin da ka zartar na hukunci kai annabin Allah ba mu da shi ba. Suka kalli idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kunya ba jin tsoron Allah, suka ce abin da manzon Allah yayi qada'i ba su da shi ba. Wala na'khudhu bi dinika, in ma kai wannan ne dan mu riki addininka, to fa ba za mu yi addininka ba. To wannan shine dalilin da ya sanya Allah ya sakar da wannan ayar. Allah ce afa ghaira dinillahi yabghu, ka tambaye su yanzu koma bayan addinin Allah suke so. Idan ba su yi addinin da Allah ya aiko ka da shi ba, to ka gaya min wani addini za su yi a duniya. Annabi Musa tashin ta riga ta ƙare, ya bar duniyar. Annabi Isa an riga an ƙare sa tun da aka aiko wani annabi bayansa. Annabin ƙarshe ya zo, tilas ne wajibi su yi imani da shi. To Allah ya ce idan ba su yi imani da addinin da Allah ya aiko ka da shi ba, to ka tambaye su wani addini suke da buƙata. Yanzu koma bayan addinin Allah suke so. Jama'a mun fahimta? A wannan ayar inji malam suka ce Allah subhanahu wata'ala ya ambaci addini. Kalimatu din a Qur'ani ta maimaitu a hurare da dama, kuma ta zo da ma'anoni da dama. To me ake nufi da addinu inji malamai? Suka ce addinu lughatan min fi'li dana yudinu dinan, daga fi'ili ne wanda yake thulathi dana, kuma wannan fi'ili ne ajwaf, fi'ili ne ajwafi. Fi'ili ajwaf shine fi'ilin da yake da alful harful illa a tsakiya, masdar kisa da dinan. Ma'anar addini a lokacin yana zawwa da ma'ana ta al-mulk, yana zawwa da ma'ana al-qahr, gagara, buwaya, yana zawwa da ma'anar al-hasib ko al-hisab, yana zawwa da ma'anar al-jaza.
Shi sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe suratul Fatiha da cewa alhamdulillahi rabbil alamin, sai ce arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Kalmar maliki yawmiddin, yawmuddin a nan ana nihin ayyawmul jaza'i wal hisab, ranar da Allah zai sakanka wa bayu duk wanda yayi aikin kware a basa lada ya tura sa zuwa aljanna. Sannan kuma rana ce da ake sakanka ma duk wanda yayi mummuna a tura sa wuta. Kuma Allah yana auna bayi aikin bayinsa. Kuma addinin nan yana zuwa da ma'ana ta abun nan ta al-mulk. Allah ce ma kana li ya'khudha akahu fi dinil malki illa ay yasha Allah. A Yusuf kenan ko? Nan ana nihin mulki ake nihi fi dinil malk, ana nihin mulki ake nihi a nan. Wannan shine ma'anar addinu a larabci. Amma gun malaman musulunci, malaman shari'a suka ce addinu shine ash-shar'ul ilahi al-mutalaqqa an tariqil wahyi. Shari'a ce ta Ubangiji. Shi abin da ake nihi da addini shari'a ce ta Ubangiji, wadda wannan shari'ar an same ta ne ta hanyar wahayi, wahayin da Allah yake wa annabawansa. Ba wanda yake zawa da addini in ba annabi ba ne, dan babu wanda Allah yake ma wahayi ba in ba annabi ba ne. Idan kaga an yi wahayi zuwa ga mutum, to wanda mutum annabi ne. Sai dai kan min babil ilham, akwai abin da ake cewa ilhama zai zo wanda shi wannan wani nau'i ne na wahayi, amma ba yana tabbatar da cewa kai annabi ba ne. To wannan shine ma'anar addinu, cewa ash-shar'ul ilahi al-mutalaqqa an tariqil wahyi. To me ake nihi da mi addinin Allah da Allah ya ce afa ghayra dinillahi yabghun? Wani addini ne na Allah subhanahu wataala? Anan za mu yi istinbatin wata fa'ida in ji malamai. Ashe akwai wani addini daban wanda ba na Allah ba. Shi yasa yanzu zaka ga akwai madda da ake karantawa irin a jami'at da wanda yake karatu na shari'a, musamman a usulul fiqh, a usulul din. Sai kaga mutum yana karanta wata madda ake cewa al-firq wal madahib ko al-firq wal adyan. Zaka karanta addinai, akwai addinin musulunci, akwai addinin kiristanci, akwai addinin Hindu, akwai na wacece. Addinan suna da yawa. Ashe akwai wasu addinai wanda ba na Allah ba. To addinin Allah shine addinin musulunci. Qur'ani ya tabbatar da wannan. Allah ce inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Tabbas addini a wajen Allah, ai addinin da Allah ko shari'ar da Allah ya aiko annabawa da ita gaba ɗaya shine al-islamu, musulunci. To menene wannan musuluncin? Suka ce shine al-istislamu lillahi ta'ala wal inqiyadu li awamirihi wa nawahihi. Abinda ake nihi da musulunci shine miƙa jayuwa kami da dukkanin lamarinka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kumshe shi ar-rida wal qada, kai da abin da Allah ya kaddara maka a rayuwa, sannan kuma ka zartar da abin da Allah ya umarce ka na aiwatarwa, kai abin da Allah ya hane ka na hane ka bari. Jama'a mun fahimta? Wannan shine ma'anar addini. Kuma Allah baya karɓa wa mutum idan ya zo da wani addini wanda ba na musulunci ba. To tambaya, Ubangiji ya aiko annabawa da dama, Allah ya aiko manzanni da dama, akan wani addini suka kira mutane? Malamai suka ce ba shakka addinin da annabawa suka kira mutane akai addini ne guda, shine addinin musulunci. Amma ikhtalafat ash-shara'i, shari'o'in annabawan sun bambanta. Akwai abin da yake halal a wata shari'ar wani annabi, a wani annabi haramun ne. Akwai abin da yake haramun a wata shari'ar wani annabi, a wani annabin kuma sai a halitta. Ina fatar mu fahimta. Misali, a shari'ar annabin Allah annabi Isa Musa, haramun ne da sauran annabawan Allah banu Isra'il ba sa cin ganima. In aka je yaƙi aka yi galaba akan kafirai, abin da aka tattara na gana'im ba a rabawa, tara ta huri ɗaya ake yi a kunna mata wuta, ko wuta ta zo ta ƙone ta. Amma kuma a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, sai da ma Allah ya bayani cewa ta Allah ce, Allah yana da khumsuhu a cikin ta ma, ga manzon Allah ma yana da. Har gashi aka zo ana jayayya tsakanin samari da dattizawa gaban shugaban halitta akan ganima. Allah ce yas'alunaka 'anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Kaga a shari'ar Annabi Musa cin ganima menene? Haramun ne, ba a ci. Amma a shari'ar manzon Allah ba an halitta. Amma akwai abu da dukkanin annabawa sun yi tarayya da shi, ba wani annabi da ya saba, shine akan abota wa Allah shi kaɗai, kada hada Allah da wani abin bauta. Dukkanin wani annabi da ya zo a duniya abin da ya karantar, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Duk wani annabi da ka sani, da wanda ka sani, da wanda baka sani ba, da wanda Allah ya ba da labari, da wanda Allah bai ba da labari ba, gaba ɗaya annabawan abin da suka kira mutane guda shine an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Ku bauta wa Allah, ku nisanci bautar wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Amma ba shakka addini guda ne na musulunci, sai dai shari'o'i sun bambanta. Zaga a wasu shari'ikin an halitta musu auren fiya mace huɗu, amma mu fa sai aka kayyade muna kada mu wuce mace guda huɗu. Kaga wannan shari'ar ta mu ci da take akan mu. Shi yasa mas'ala ce kun malaman usulul fiqh cewa shin shar'u man qablana hal huwa shar'un lana, shar'u man qablana hal huwa shar'un lana. Wannan mas'ala ce wanda mun riga mun tattauna ta tun a baya, ba za mu dawo ba a kai. To Allah ce afa ghayra dinillahi yabghun, yanzu koma bayan addinin Allah suke da buƙata, suke son su yi wani addini wanda ba na Allah ba. Walahu aslama man fis samawati wal ard, alhali kuma duk abin da ke cikin sama da ƙasa ya miƙa jayuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk wata halitta da ka sani a duniya ta ƙanƙantar da kai a sama, ta miƙa jayuwa da yarda cewa Ubangiji shine abin bauta gare ta, kuma ba abin da ya kamata ta bi sai tsarin Allah subhanahu wataala. Haka Allah ce haka abin da ke cikin sararin ƙasa shi ma ya tabbatar da wannan karatun. Sai Allah ke cewa tau'an wa karha, suna masu da'a, wasu suna da'a wa Allah subhanahu wataala akan shari'arsa, wasu kuma suna kyama, sun miƙa wuya ta hanyar kyamar wannan abun, amma kuma sun sallama ma Allah subhanahu wataala. Wa ilaihi yurja'un, kuma ga Allah subhanahu wataala za su koma. Anas dan Malik Allah ya ƙara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ke cewa shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da ya zo faɗin Allah walahu aslama man fis samawati wal ardi tawhan wa karha, ya ce qalat al mala'ik qala, ya ce annabin Allah sai ya ce al mala'ikatu ata'uhu fis sama'i, mala'iku sun wa Allah da'a a sararin samaniya. Ba wani mala'ika da yake musu game da sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala, dukkanin mala'iku sun sallama ma Allah al'amarinsa. Wal ansaru wa Abdul Qais fil ard, haka nasa abin nan mutanen Madina da kuma kabila Abdul Qais sun yi imani, sun sallama ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ke cewa la tasubbu ashabi, da haka kada ku daina zagin sahabbaina, kada ku kuskura ku zagi sahabbaina. Babban laihi ne a shari'a ka zagi sahabin Annabi Muhammad. Sai ce fa inna ashabi aslamu min khawfillahi, domin sahabbaina sun musulunta ne ta dalilin jin tsoron Allah, jin tsoron Allah ya ja su zuwa ga addini. Yace wa aslaman nasu min khawfis saifi, amma mutane sun ji sun musulunta, wasu mutanen da ba su ba sun musulunta ne ta hanyar takobi. Ashe kaga a nan ana nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun mika al'amari, to ba su ba, duk wani kafiri a duniya ya miƙa wa Allah subhanahu wataala al'amarinsa. Wannan ya dace da faɗar Allah, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Idan ka tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, domin duk kafiri a duniya akwai abin da baya da ja a kai cewa na Allah ne. Duk kafiri a duniya baya da jin cewa akwai abin da na Allah ne, baya da ja a kai haka. Babu wani mutum a duniya duk kafircinsa da yake Dangana halittar sama da wata da wani ubangiji wanda ba Allah ba, babu shi. Babu wani wanda taɓa da'awar sama da ƙasa tasa ce, babu. Ba wanda ya taɓa da'awar cewa rana da wata nasa ne, babu. Babu wanda taɓa da'awar cewa dare da wuni nasa ne, babu. Ba kuma wanda ya taɓa da'awar cewa rayuwar mutane da kashe su na aina a hannunsa, duk duniya babu wanda ke da wannan. Daga sun sallama ɗau'an wa karhan, tilas sun miƙa wa Allah subhanahu wa ta'ala al'amari. Sa jama'a mun fahimta, wannan shine ma'anar walahu aslama man fis samawati wal ard. Ga Allah ne subhanahu wa ta'ala suka miƙa al'amari ababen da suke cikin sammai guda bakwai da kuma ƙasai guda bakwai, ɗau'an wa karha, suna masu da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa karhan kuma su wasu suna masu kyamar hakan, amma ba sun miƙa al'amarin ga Allah. Sai Allah ce wa ilaihi turja'un, wa ilaihi yurja'un. A wata ƙira'a an karanta wa ilaihi turja'una, haka daga wasu daga cikin ƙura'a suka karanta. Masu ce wannan ayar akwai wasu ayoyi guda biyu suke kaware ta a cikin Alƙur'ani mai girma. Ɗaya tana cikin suratul Ra'd, ɗaya kuma tana cikin suratul Nahl. A Ra'd Allah yake cewa walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Allah ce walillahi yasjudu, ga Allah ne yake yin sujuda. Ai man fis samawati wal ardi yasjudu lillahi, duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa yana wa Allah subhanahu wataala sujuda. Yana wa Allah, me ma'anar yasjudu lillah? Ay yakhda bis sujudi, yana kankantar da kai ta hanyar sujuda wa Allah subhanahu wataala. Ba wani abu wanda yake sararin samaniya face yana daidaita, yana kankantar da kai wajen sujuda wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce taw'an wa karha, mai imani yana yin sujuda ne wa Allah ta hanyar da'a. Mai imani shi sujuda sawa Allah ta hanyar da'a ne, amma wa karhan kuma shi wanda yake kafiri yana yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, yana wa Allah subhanahu wa ta'ala sujuda ne ta tilas ba dan yaso ba. Malam, hatta Fir'auna la'natullahi alaihi sai dai sallawa wa Allah subhanahu wataala al'amarinsa. Ya yarda Allah Allah ne, ya yarda kuma ya miƙa wuya, kuma ma bar sai da ya ikirarin fa shi musulmi ne, yace wa ana minal muslimina, ce fa ni ma da ku ganni ina cikin masu miƙa wuya, na sallama minal muslimina. Ba fa ya musulunta bane a yanzu, a'a, cikin tawagar shi ma cikin yake, yana cikin tawagar, alhali kuma baya cikin wannan tawagar. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka a suratu Nahl Allah yake cewa awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu zilaluhu 'anil yamini wa 'anil shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Shin ba sa gani zuwa ga abinda Allah subhanahu wataala ya halitta, irin abinda Allah subhanahu wataala ya halitta? Halittun Allah suna da yawa jama'a, halittun Allah suna da yawa. Kai karan kanka halitta ce tawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce ya tafayyu dhilaluhu 'anil yamini wa 'anil shimali, kadibi irin yadda watan unar abun take karkatawa dama da hagu, sujjadan lillahi, tana sujuda wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wa hum dakhiruna, suna kaskantatuwa, suna mid al'amar ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu hum la yastakbirun. Ga Allah ne yake sujuda, duk wani abu yana wa Allah subhanahu wataala sujuda, abun da ke cikin sammai guda bakwai da kuma ƙasai guda bakwai. Sai Allah ce da kuma kowace irin dabba, abun da ke takawa a doron ƙasa. Sai Allah ce kai ba ma mutane ba suke tafiya a ƙasa, wal mala'ikatu, hatta mala'iku da suke sararin samaniya. Allah ce wa hum la yastakbirun, ba sa girman kai game da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, suna jin tsoron ubangijinsu a sararin samaniyarsu. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa lokacin da Allah zai bai wa mala'iku umarni, idan Allah ya kira mala'ika zai bai da umarni, to gaba ɗaya mala'iku ba sa iya riƙe kawunansu, suna rasa tunani, suna abin nan suna tunaninsu. Lokacin da Allah ke sabkar da wahayin abai wa wanda zai kawo annabin, To su ma suna shiga cikin wani yanayi na musamman saboda girman Allah subhanahu wata'ala. To Allah ce la yastakbiru, ba sa girman kai. Ka dibi irin yadda mala'ika yake da girma, halittarsa ba a ma kwatantawa ɗan annabi Adam. Allah ya ce la yastakbiruna, ba sa girman kai game da bin Allah subhanahu wataala. Ashe kai dan kai wa Allah girman kai, Allah ba zai kalle ka, saboda yana da mutanen da halittar da ba sa masa girman kai, kuma suna jin tsoron ubangijinsu ta wanda yake sama gare su, sannan kuma su fa abin da Allah ya umarce su suke aiwatarwa. To sai Allah ce wa ilaihi yurja'un, a wata ruwaya wa ilaihi turja'un, zuwa gare shi ne ku za a mai da ku shi turja'una, wa ilaihi yurja'una, kuma dukkanin wa'annan halittun gaba ɗaya zuwa ga Allah za a mayar da su. Me ma'anar hakan? Ai za a mai da ku zuwa ga Allah lokacin da Allah yayi alƙawari na kowa zai koma zuwa ga Allah. Ba shakka lokaci yana zawwa da kowane ɗan annabi Adam zai tafi wajen Allah subhanahu wataala, kuma in ya tafi ya tafi ne babu dawowa har abada. Shi yasa Allah ya ja hankalin mu a Qur'ani ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku tsoraci, ku ji tsoron wani wuni wanda za a mayar da ku wajen Allah a cikin sa. Wannan wuni da za a ce gashi malam, ranar da za ka bar duniya fa ba karamar rana bace, rana ce mai girman gaske wallahi. Sannan kuma ba tafiya ba gaban Allah, haɗuwa gaban Allah shine mafi girman al'amari. Jama'a mun fahimta? Wuri ne da Allah zai tattara mutane na farko da na ƙarshe, mutane da aljanu, maza da mata, yara da manya, kowa sai ya halarci wannan wurin. Babu wanda zai zo a latti, babu wanda zai zo a latti. Kuma in aka tashi dole ne kowa ya sallama ma al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khada'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Dole babu wani da zai wa Allah watan kaudi cikin al'amarinsa, babu wanda zai zo ya wa Allah kaudi cikin wannan sha'anin, kowa sai yadda aka yi da shi. To shi da ce wa ilaihi yurja'un, su wa'annan halittun wanne kenan, allati fis samawati wallati fil ard, to zuwa ga Allah za a mayar da su. Ashe hatta sama da ƙasa malam ita ma za a neme ta a rasa ta. Shi yasa Allah ce idan sama'un shaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat wa idha al ard muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adnat li rabbiha wa huqqat. Allah ce idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat. Duka wannan suna tabbatar da fa alƙiyama ne. Zaka je gaban Allah kuma za a yi maka hisabi, wannan ba shakka. Wa ilaihi turja'una, ku da ake ma karatun nan, in aka fasara turja'una to ku da kuke sauraron karatu gun Allah za a mayar da ku. Ai turja'una fa ba ana nufin ba gaba ɗaya a lokaci guda za a doke ku a ga, a'a, yadda ka zo ɗaya bayan ɗaya haka za ku koma ɗaya bayan ɗaya. Kalmar turja'una tana nuna cewa ba za a tafi ba ne duf'atan wahida kawai so ɗaya, a'a, kowanne zai tafi ne a lokaci na musamman da Allah ya tsara masa. Kowanne mu yana jiran lokacinsa ne. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka aiwatar wa kanka aikin alkhairin da yau in mutuwa ta zo maka kana sa ran Allah zai kalli wannan aiki ya sanya ka aljanna. Da Allah ce wa ilaihi turja'una, ashe abin da ake so ka gane, in baka yi, in kayi addinin Allah, in ma baka yi ba, ƙarshen al'amarin da wanda yayi da wanda bai ba dole sai an je gaban Allah, kuma hisabi fa Allah zashi. Da Allah ce wa ilaihi turja'una, bayan an je gaban Allah to kuma hisabi Allah zai yi. Yuhasab kullun bi amalihi, kowanne za a sakanka masa da aikin da ya aiwatar. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wanda ya aiwatar da aikin alkhairi gaban Allah wallahi zai gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, in ka aiwatar da aikin sharri daidai kwarar azara zaka gani. Allah baya ragewa kuma Allah baya ƙara maka. Ubangiji baya ragewa baya ƙarawa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in qaddara muhdaran, shi ma a nan. Tare da kowace rayuwa za ta tarar abin da ta aiwatar na alkhairi gashi a halarci, ba fa sai ka zo ba ne za a ka aikin, kafin ka zo aikin yana jiranka, kafin ka je aikin yana jiranka.
In alkhairi ne gashi a halarce, in sharri ne kuma gashi a halarce. Allah ka samu tarar da alkhairi a ran tashi alkiyama. Wallahi duk wanda ya sakaci rayuwar nan bai aiwatar da aikin alkhairi ba har mutuwa ta iske sa, to wannan shine yayi asara, asara mafi girma. Allah ya kare mu. Asara da gwara asarar ka rasa kudinka, duk abin da ka mallaka, gidanka ya ƙone, iyalinka duk su halaka, akan mutum ya je gaban Allah baya da komai na alkhairi. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce dai afa ghaira dinillahi yabghun, yanzu kuma bayan addinin Allah kuke buƙata? Walahu aslama man fis samawati wal ard, alhali duk abin da ke cikin sammai guda bakwai da kuma a ƙasai guda bakwai yana sujuda wa Allah, yana miƙa al'amari ga Allah. Au'an masu imani suna yin wannan ne ta hanyar bin Allah subhanahu wataala, suna da'a wa Allah. Wa karhar kuma kafirai suna yi a tilas ba dan sun so ba, sun akwai abin da sun yarda na Allah ne, sun miƙa wa Allah al'amarinsa. Yanzu ka gano cewa akwai abin da an miƙa ma Allah al'amarinsa. Bature da ya kirkira, aka kirkira kayan na'ura na zamani, ba fa na'ura mai sanya wa mutum numfashi, ko akwai ta? Babu. Babu na'ura mai sanya wa mutum numfashi, babu ta, sai dai mai taimaka maka wajen kai numfashin. Idan Allah ya zare wani numfashin da ya sanya maka, duk duniya ba wani likitan da ya isa ya sanya maka wannan. Kaga annan sun yarda sun miƙa al'amari cewa tashin kan ta riga ta ƙare, wannan fa sun miƙa ma Allah dole ne, ba cikin sun so ba ne fa. Ruwan sama duk duniya, duk duniya, duk duniya ba wata ministry da take saukar da ruwan sama. Al'amari na Allah subhanahu wataala. Yanzu baka ga wasu al'amurra ba na rayuwa a ƙasashen Afirka ake noma a kai wasu turawan da suna da hanya ta su sabkar da ruwan saman, kuna ganin za mu samu? Yana cikin makamashin arziki na duk duniya ruwan sama, wanda in har ana yi to ba a talauci a wurin da ikon Allah, inda har za a yi noma. Mai Allah ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arziki fa yana a sama, ruwa arziki ne. Jama'a mun fahimci karatun? To amma me akwai ni faranan nan ba a shekara lokaci kadai, watanni kadai da suke suna kallanta, kuma duk da amfaninta wa dan annabi Adam, amma ka suka miƙa wa Allah. Akwai da fa in ta fito to har invitation suke, har murna ake yi, saboda al'amari sun miƙa wa Allah subhanahu wataala. Allah ce wa ilaihi turja'un, ƙarshen dai al'amari zuwa ga Allah za a koma. Sai Allah ya ce
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah ce qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa isa wan nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Allah ce qul, ya shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kace idan har sun nemi wani addini wanda ba na Allah ba, to kace amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, mun gaskata Allah, wa ma unzila alaina, kuma mun gaskata abin da Allah ya sabkar akan mu na alqur'ani, wa ma unzila ala Ibrahim, mun gaskata abin da aka sakar wa annabin Allah Annabi Ibrahim na wahayi da kuma littafai, wa Isma'il da kuma annabin Allah annabi Isma'il, wa Ishaq da kuma annabin Allah Annabi Ishaq, shi ma mun yarda da abin da Allah ya sabkar masa, wa Yaqub da kuma annabin Allah annabi Yaqub, wal asbati da kuma ƴaƴa ko kuma jikokin annabin Allah Annabi Ibrahim, ɗiyan annabi Yaqub, wa ma utiya Musa, Mun gaskata, mun yarda da abin da Allah ya baiwa Annabi Musa wa Isa da kuma Annabi Isa, wan nabiyuna min rabbihim, da kuma wasu annabawan daban waɗanda ba wannan ba, mun yarda da abin da Allah ya ba su na daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin, ba ma bambantawa mu yi imani da wasu daga cikin mu kafirce mu wasu, wa nahnu lahu muslimun, mu muna masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan ayar jama'a, aya ce da Allah ya biyo da ita bayan cewa Yahudawa ga abin da ya faru da su. To idan har sun nemi yin wani addini wanda ba na Allah ba, to ku masu imani da kai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ku ce kun imani da Allah. To imani da Allah subhanahu wata'ala ba sai mun ta maimaitawa ba, abu ne wanda kowa ya san sa, mun sha karantawa a nan. Al-iman shine abu da zaka gaskata daga zuci, harshen kai ya furta kuma gabanka su aiwatarwa, shine abin da ake cewa imani. To imanin nan da Allah subhanahu wataala kai na cewa Allah shine wanda ya halice ka, kuma shine yake tadbirin sha'aninka, ya juyar da halinka daga daɗi zuwa wuya, daga wuya zuwa daɗin. Shi yake daga darajar kai ya saukar da kai, shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake arzitawa, shi yake talautarwa, kuma shi ne ya cancanta abota ma, kuma in akwai buƙata shi ake maida ma al'amarinsa. To in kai wannan ka imani da Allah. To qul amanna billahi, kace mun yi imani da Allah subhanahu wataala, wa ma unzila alaina, mun yi imani da abin da Allah ya saukar akan mu. Me abin da Allah ya saukar akan mu? Shine alqur'ani mai girma. Allah ya saukar da alqur'ani wa shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsawon shekara 23. Sai da Allah ya ɗauki shekara ɗaiɗai, shekara bayan shekara na bin shekara, har shekara 23 kanan aka wa manzon Allah khatama alqur'ani. Kuma da Allah ya ga dama fa, da Allah ya saukar da shi jumlatan wahida duf'atan, kai tsaye sai aka kawo manzon Allah gashi na izin 60 gaba ɗaya. Amma Allah ce linuthabbita bihi fu'adaka warattalnahu tartila. Daga cikin abun da ya sanya hikimar Allah ya saukar da alqur'ani munajjaman daban-daban, wani lokaci aya ɗaya, wani lokaci sura, wani lokaci surori. To wani lokacin sai wata abin ya faru, wata hadisa ta faru. In wani abu ya faru sai Allah ya aiko mala'ika da wannan abun. Misali irin abin da ya faru da Khawla lokacin da mijinta ya mata zihari, ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, manzon Allah ya ce ba wani abu da aka tanadar. To sai Allah ya tsara abin da aka tsara, kuma sai aka faɗa wa manzon Allah, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawirakuma inna Allaha sami'un basir. Akwai lokacin da za a zo tambaya ta za a yi manzon Allah, sai Allah ya ba da ansa da kansa. Allah ya ce yas'alunaka 'anil mahidi, sai ce qul huwa 'adhan fa'tazilu nisaa fil mahid. Kaga wannan duka na cikin hikimomi. Sannan kuma wani lokacin Allah ya yi wannan dan Allah ya tabbatar da natsar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tabbatar da ita ya zama to babu shakka da kuma kunkwanto. To shekara 23 aka yi ana saukar manzon Allah a Qur'ani. To shine wa ma unzila alaina, an saukar da alqur'anin dan ya kasance muna bauta wa Allah da shi. Wa ma unzila ala Ibrahim, da kuma abin da Allah ya saukar wa annabin Allah Annabi Ibrahim. Lafazin wa ma unzila ala Ibrahim, Allah ya sakar da littafin sa akan annabin Allah Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim, kalmar lafazin Ibrahim a Qur'ani sai da Allah ya maimaita shi so 63. Allah ya kira Annabi Ibrahim a Qur'ani so 63. Allah ya saka masa da littafi. To wani littafi ne? Shi da Allah ya ba da labarin sa a suratul A'la, Sufi Ibrahim wa Musa. Wannan takardun da aka bai wa Annabi Ibrahim, Allah ya kira shi da suhuf, amma tabbas an sabkar masa da ni da littafi. Wa Isma'il, da annabin Allah annabi Isma'il. Waye annabi Isma'il? Annabi Isma'il Ɗaya ne daga cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim yana da ‘ya'ya guda biyu, Allah ya ba sa ɗiya guda biyu, wanda shi Annabi Ismail kinnan Allah ya kira su so 12 a Ƙur'ani. Allah ya kira Annabi Ismail so 12 a Ƙur'ani mai girma. Shi ne ɗan farin wa annabin Allah Annabi Ibrahim, shi ne ɗan farko wa annabin Allah Annabi Ibrahim, kuma shi ne wanda aka so a yankar, kuma shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsatson ya fito. Shi ma Allah ya sabakar masa da littafi, amma me sunan littafin? Allah bai mana bayanin sa ba, manzon Allah bai bayani ba. Me namu mu gaskata mu yarda da Allah ya ba sa littafi. Sai Allah ce wa Ishaq, da kuma annabin Allah Annabi Ishaq. Annabin Allah Annabi Ishaq ƙane ne wa annabin Allah Annabi Isma'il, wanda Allah subhanahu wataala ya ambaci Ishaq a Qur'ani so 16. Allah ya ambaci annabin Allah Annabi Ishaq a Qur'ani so 16. Kuma wanda shine mahaifin Annabi Yaqub. Ina ba ta mun fahimta. Da Allah ce wa min wara'i Ishaq Yaqub, ba ana ne Annabi Ibrahim zai haifi da Annabi Yaqub ba ne, a'a zai samu jika ne annabi. To Annabi Ishaq shi ma Allah ya sabkar masa da littafi, wanda shi ma wajibi ne mu yi imani da wannan littafin duk da baka san sa ba. Shi ma Annabi Yaqub Allah ya ambaci sa kusan so 15 a Qur'ani mai girma, wanda shi Annabi Yaqub ɗa ne wa Annabi Ishaq, ɗa ne wa annabin Allah Annabi Ishaq, wanda shi Annabi Ishaq, Annabi Yaqub shine mahaifin annabin Allah Annabi Yusuf. Mun fahimci karatun jama'a? Annabi Yaqub shine mahaifi wa annabin Allah Annabi Yusuf. To shi ma Allah ya sabkar masa da littafi. To wal asbat, asib in ji malamai suka ce abin da ake yi da shi shine jika na ɓangaren ɗiyamace. A lugha, a gun malaman lugha, idan aka ce asibtu jika, to ana ɗan da ɗiyarka ta haifa. Amma alhafidu ɗan da ɗanka ya haifa. Kun ga balaga ta larabci ko? Ɗan da ka haifi, idan ka haifi ɗa namiji sai ya haifi ɗa, to wannan ɗan za a kira shi da alhafidu, sai a ce hafiduka. Man hada ta ka ce wannan hafidi, wannan jika na ne. A larabci in ka ce hafidi, to duk balarabe yana gano cewa ɗa ne da ɓangaren ɗanka namiji. Amma da ka ce sibti, ɗa ne na ɓangaren ɗiyarka. Shi yasa ake kiran Hassan da Hussein sai ce sibta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, jikokin manzo Allah ta hanyar ɓangaren ɗiyarsa. To amma a nan wal asbat a nan ana nihin ƴaƴa, duk da malamai sun yi maganganu akai akan zance guda biyu mafi shahara. Wasu ka ce wal asbat ana nihin su ne al anbiya alladhina kanu fi qaba'il bani Isra'il, annabawa suke cikin kabilun banu Isra'il suna ake ni da al asbat. Wasu ka ce al asbat su ne ɗiyan Annabi Yaqub guda 12, Annabi Yusuf da ƴan uwansa, wanda Allah ya ba da labari cewa Annabi Yusuf yayi mafarki, ko ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. To wannan ahad ashara ahadan da aka ambata a nan, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, waina mutane ne guda 11, in ka hada da shi nawa kenan? 12. To wannan su ne al-asbat, jikoki ko kace iya na annabin Allah annabi Yaqub. Sai Allah ce wa ma utiya Musa. To ku bi lafazin siyaqin wancan nan, ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub wa Isma'il wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat. Sai aka ce wa ma utiya Musa. To me bambanci tsakanin unzila da utiya a nan? Abinda ake nihi a nan, wallahu ta'ala ala ji malamai suka ce unzila da Allah ya faɗa unzila alaina, ƙur'anin an ɗauke shi ne daki-daki, Annabi Ibrahim shi ma daki daki aka basa, Annabi Isma'il kin da Ishaq da Yaqub da Asbat. Amma Annabi Musa da Annabi Isa da sauran manzannin littafin su kai tsaye aka kawo musu, gaba ɗaya aka kawo musu shi. Shine wa ma'utiya, an ƙari an shirya da shi mujahhaz aka miƙa musu. Amma wa ma unzila alaina, to abin sai aka bi shi far'itab, yau a kawo aya, bayan kwana biyu a kawo, haka aka yi. Shi ne ban kama alqur'ani mai girma. Ina fata mun fahimta. Wa ma utiya Musa wa Isa, annabin Allah Annabi Musa yana cikin Banu Isra'il, wanda lafazin Musa Allah ya ambaci Musa suna a Qur'ani. Eh, baji ba 130 da babu tadabburi kenan, ya zan assignment 100 da wani abu ne, ba zan faɗa ba, sai a ji a nema. Annabi Musa daga cikin annabawan da Allah ya aiko ne wanda ya fi kowane annabi, sunansa ya fi kowane annabi yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Kana kuma wa ma utiya, sai ka ci ai wa ma utiya Isa, da kuma abin da aka bai wa Annabi Isa na Linjila. Annabi Musa an bashi at-Taura, Annabi Isa kuma Linjila. Duka ahkamakin sai da Allah ya tsara sai aka bai wa Annabi Isa, haka Annabi Musa. Amma manzon Allah Qur'anin ba a saukar da shi kai tsaye ba, sai aka bi shi mataki mataki. To duk abin suka zo min rabbihim ne, babu wani annabi da ya zo da wani abu daga wajensa, babu wani annabi da ya kirkira wata aya. Ashe duka littafan Allah subhanahu wataala wahayi daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa annabawan Allah ba sa kirkiro wani abu su zo da shi. Ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayhi. Baiwa in canza wani abu, abinda kaga na faɗa abinda aka yi wahayi ne zuwa gare ni. Annabawan Allah gaba ɗayan su haka suke, umana'ullahi ne ala wahayi, Allah ya yarda da su akan wahayinsa, ba sa canza abinda Allah ya saukar musu. Shi yasa Allah ce la nufarriqu baina ahadin minhum, mu kuma ba ma sauya, ba ma bambanta, ma'ana mu yi imani da wani wasu jama'a daga cikin annabawa mu kafirce mu wasu. Kamar da Allah ke cewa Yahuda suna cewa mu za mu yi imani bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, mu kafirce mu wasu. A'a, mu duka za mu yi imani da su ne gaba ɗaya. Shi yasa daga cikin imani da Allah ko imani da manzon Allah, ka imani dukkanin annabawan Allah. Idan mutum ya kafirce wa ɗaya daga cikin annabawan Allah, kace baka da annabi guda ɗaya ba, to kamar baka da dukkanin annabawan Allah baki ɗaya bane. Idan mutum bai yarda da wani annabi daga cikin annabawan Allah, to bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane. Sharadin imani da manzon Allah sai ka yarda dukkanin annabawan Allah baki ɗaya, wanda mun karanta ba za mu maimaitawa ba. Daka wa nahnu lahu muslimun, mu musulmai, mu masu miƙa wuya ne gaba ɗaya, masu yin imani dukkanin annabawan Allah, ba za mu bambance ba, ba za mu yi istisna'i ba, ba za mu fifita wani ba akan wani. Dukkanin annabawa na Allah ne, in mun kira mu ce alaihi musallatu wassalam, amincin Allah ya tabbata gare su, muna son su, muna ƙauna da fata da haɗuwa da su, muna begen haka. Ai kaga duk musulmi zai so ya haɗu da annabin Allah, Annabi Ibrahim ko zaka so ga Annabi Isa, kaga Annabi Musa, kaga Annabi Yusuf da makamantan sauran annabawan Allah. To daka wa nahnu lahu muslimuna, mu muna miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce aya ta ƙarshe.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Gabanin nan da Allah ya faɗi a ayar ta gabata da muka karanta, qul amanna billahi, wannan ayar kala guda biyu ce, akwai ƴar uwata a suratu Baqara ko, sai dai ita bata zo da qul ba, sai ce qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wannan Baqara ayat 136 kenan. To me babban tsakanin wannan ayar da wannan ta Ali Imran? Malami suka ce wallahu ta'ala a'lam, wannan ayar ta Ali Imran, qul amanna billahi, to ana khitabin ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka ce qulu amanna billahi, ana magana da masu imani ne. Ina fatan mun fahimta. To sai Allah ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, duk wanda ya riki wani addini wanda ba musulunci ba, wanda ya riki ya nemi ya kama wata hanya, wata shari'a wanda ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko da ko ya ce yana yin shari'ar sai ya zo da abin da yake ba musulunci ba. Misali anan wa mai yabtaghi ghayra al-islam dinan, ba dole sai mu ce yana yahudanci ba ko yana kiristanci da makamantar addinai da ake yi. A'a, a shari'ar manzon Allah ma idan ka zaɓi wasu ababe ka bar wasu ababe, to ka riƙe ka kama wani abu ka bar wani abu. Wannan sifa ce ta Yahudawa da Allah ya zarge su, afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Jama'a mun fahimta, sifa ce ta Yahudawa. So tare da ga mutum cikin shari'a akwai abin da mutum zai riƙa sai kuma mu bar wasu ababe, to wannan shi ma kuskure ne. So ake duk wani abu da manzon Allah ya zo da shi na shari'a kaka kyamace sa, ka bisa so da kafa. Ma amartukum fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu. Duk abin da na umarce ku to ku yi shi gwargwadon hali. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. To duk wanda riƙe wani addini wanda ba na Allah ba, ko ya kama wata hanya wanda ba shari'ar Allah ba, ko kuma cikin shari'ar ta Allah sai ka zo da wani abu ba na irin na annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali wanda zai zo ya ce shi sallah kawai Allah ce wa qumu lillahi qanitina, kawai tsayuwa za a yi, kawai sai ga mutum ya kabbarta, babu ruku'i babu sujudu, kawai daga kabbara sai sujuda. Wasu za su an ce wasu juju warka umma arraki ne ko wasu daga cikin ma za su yi ruku'in, wasu za su yi sujudan. Duk da ya ake yin ruku'in ya ake yin sujudar, wannan dole sai ka kuma mahadisi, dole sai ka kuma mahadisi. Daga duk wanda ce zai aiki da alqur'ani shi kadaya, to ya kama wata shari'a wadda ba ta manzon Allah ba. Domin shi kansa annabin Allah sai da Allah masa bayani. Allah ce inna alaina jam'ahu, me yake nan? Qur'ani wa bayana. Ai dole sai an sai aka fassara wa manzon Allah wasu ababen. Ba yadda fa za a yi mutum yayi addini ba tare da manzon Allah ba. Idan mutum ya ce yana son yayi addini ya mayar da manzon Allah gefe, baya aiki da hadisan annabi, to misalinsa, misali mutum ne yake ce maka yana son ya aihu amma ba tare da mace ba. Mutum ne yake son ya haihu amma ba tare da ya kwanta da mace ba. Kaga ya zo da mi muhal, abu da wanda yake da wuyar yiwuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya daga san ba za ka dura wa tinkiya ruwa ba ta ɗauki cikinka, to haka ba yadda za a yi kai sallah na baka karanci manzon Allah ba, wallahi bai yiwuwa. Shi yasa idan mutum ya ce maka zai yi addini ba manzon Allah, kawai in akwai layin gidan mahaukata to akai sa aje sa, wallahi akwai sa akai sa aji. Da ka man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya karɓa yayi wani shari'a ya kama wata hanya wanda ba shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah da ita ba, falan nafyul abadi ne, har abada Allah ba zai karɓa masa ba. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ke cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aiwatar da wani abu wanda babu umarninmu a ciki, ba mu ce a aiwashi aiwatar ba, ya aikata, to annabin Allah ce fa huwa raddun, an mai masa da kayansa. Duk abin da za ka yi in dai ba annabin Allah ba ne ya karantar da kai ka aiwatar da sunan addini, Allah bai buƙata, Allah bai buƙata.
Man ahdatha fi amrina, aw ta hadisi aw ta ruwayar ko man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Aw ta kuma man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, ay mardudun, za a mayar masa da kayansa. Jama'a mun fahimta? Yanzu fa a Qur'ani gaba ɗaya babu inda Allah ya ce ai zaman tahiya, ko akwai? Na'am, a Qur'ani gaba ɗaya kaf zaman tafiya da muke gaba ɗaya manzon Allah ne ya karantar da mu. Da Allah ce faqra'u ma tayassara min alqur'ani, Fatiha ce Allah ce karanta. Duk da kasantuwar karanta Fatiha a sallah menene rukuni daga cikin rukunin sallah. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Manzon Allah ya ƙara karanta da sura. Shi safa addini ina tausaya wani ce zai aqida ta Kalakatu. Eh, ka tausaya masa kware da gaske. Akwai ababen da in ka zauna a Qur'ani ma wallahi bai fahimce su ba, bai fahimce su ba. Allah ya rufa mana asiri. Da ka man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya kama wata hanya wadda ba ta annabi ba, ba shari'ar shugaban halitta ba, to Allah ba zai karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a gobe alkiyama yana cikin asararu. Allah ya kare mu. Asara ta tabbata da duk wanda yayi abin da ba manzon Allah ya zo da shi ba. Ashe ayar tana karanta da mu, inji malamai, wallahu ta'ala alam, cewa akwai sharuɗan karɓar aiki. Kafin Allah ya karɓa ma kowanne abin da zai aiwatar, to akwai buƙatar ya cika shurut. Abu na farin, ayyakuna amaluka khalisan liwajhi Allahil karim, ko duk abin da zaka yi to kai dan Allah. Zaka yi sallah dan Allah, zaka je aikin hajji ko umara kai dan Allah, zaka fitar da zakka kai ba dan a ce baka hitarwa ba, zaka yi aure kai ba dan an matsa ba. Ka san akwai wanda yake yin aure dan an matsa mai. To duk abin da zaka yi in har kana son lada, in dai ibada ce idan Allah. Abu na biyu, mutaba'atu sunnah, kai koyo da manzon Allah cikin wannan al'amarin, sai Allah ya karɓa maka. To kuma akwai abin da ke sa koda mutum yayi aiki na ƙwarai sai yake asararsa, shine yayi ba yadda aka karantar da shi ba. Yanzu duk wanda zai zo yi sallar azhar raka'a guda biyar dan Allah ta yi, in ya uku fa dole sai ka tsayan nan a raka'a hudun da manzon Allah ya karantar da mu. Ku duba ka san abin tsara wa annabin Allah aka yi da tunani na dan annabi Adam ke yi, ai da sai a ce subahin ya kamata a ja sallora ko salloli su yawa, ba haka ba ne? Saboda lokacin mutum yayi hutu. Amma duwa sai ka ce a'a azhar duk tsani ga zafi, ana cikin kasuwanci, ana cikin neman, ana wahala, sai ka ce ai raka'a huɗu. Ana zafin fa la'asar ma ka ce ai huɗu, amma magariba rana ta ce sai ka ce amma ku yi uku. Isha ka ce ku amma subahin ba kayi kwana ka gaji ka huta, sai ka ce yirka a guda biyu. Inda hankali ke tsarawa to ita ya kamata ai guda hudun, amma da ke tsari na Allah ne sai aka ce a'a ga yadda ake so, kuma babu mai canza shi, kuma sai an tashi kiyama haka za a tafi akai. Allah subhanahu wataala ya karɓa muna abinda muka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna ƙara tawassuli sunayen Allah alhayyu alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wanye lafiya da wannan duniyar. Muna ƙara addu'a wa ɗan uwa mahaifinmu ladanin wannan masallacin Malam Amadu da yake fama da jin jiki, ƴan uwa a ƙara sanya shi cikin addu'a. Allah subhanahu wataala ya ba sa lafiya, Allah ya sanya kafara, Allah subhanahu wataala ya warkar da duk marar lafiyar mu baki ɗaya. Ubangiji ya gafarta muna. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.